Bismillahir Rahmanir Rahim. Babban yaya kashi na shida. Dariya ya kawai yana shafa kansa. Nana ko ba za ka iya saboda Nana ba za ka iya tahowa wuri na ba mu zauna saboda ita. Da sauri ya ɗago kai ya kalle shi. Ba haka ba ne Alhaji, haka ne mana, amma dole ta haƙura wannan karan. Kai ma haka da haka ne za ta gane cewa waye kai, sannan kai ma za ka gane wace ce ita. Bayan mun koma zan zo na ga iyayen naka. To shikenan Abba, Allah ya kai mu lafiya. Sannan ya fito zuwa nasa ɗakin da ke can sama, shi kuma ya cire kayan, ya watsa ruwa, abinci ya ci ya ƙoshi, sannan ya janyo wayarsa. Ƙarfe 1:45 ta yi. Kwanciya yana tunanin yadda zai fara rayuwa ba Nana. Ana sallar magariba kaf ɗinmu muka shige gidan Iyo. Rawa ta yi ta yi ita dai, Allah ya mata gata, jikoki ta ko ina. Dariya muka yi ta mata. A nan muka raba dare, sannan muka shigo gida. Ya Usaina ce ta kwanta a gadon anti Mama. Da yaranta na shigo kenan na hango su har sun yi bacci kan bala'i. Wallahi kowa bai isa ba, a ƙasa ake nufin zan kwanta lallai ma. Fu na fito daga ɗakin anti Mama, anti Mama na falo. Na je na tashe ta, hannuna ta kama zuwa ɗakin saboda masifa na cina. Na manta tana jingine katifa, na manta da katifa jingine. Janyo min ita ta na kwanta kai, sannan ta fita ta koma ta kwanta. Ina kwanciya bacci ya sace ni. Da safe kafin mu tashi su Mama har sun gama abin kari. Dama al'adar gidanmu kana tashi da wanka zaka fara, shi yasa kullum bana rabu da ruwan ɗumi. Yanzu ma wankan muka yi, sannan kowa ya ja abin karin su, muka yi da'ira kamar a tsangayar ƙauye. Yaran ya Fati shida, bar ita ce sa'ata, sai yaran ya Usaina guda huɗu. Muka shirya zaka gidajen iyaye. Ni ce a gaba, ba kwalliya ba, ba kwalliya ba komai, sai doguwar riga da ɗan hijabin da na saka. Gidan kawu Nuhu muka fara zuwa, har kayan daɗi ta ba mu don tana gullisuwa da alawar madara. Sai gidan kawu Rabilu, umman su ya Sumayya ce ta kula mu, amma Haule ko kallo ba mu ishe ta ba, shi yasa mu ma da za mu fito ko kallon ta ba mu yi ba, muna ji tana mana habaici. Sai gidan kawu Iro, shi kuwa a ƙofar gida muka haɗu da gudu ya koro mu, wai ba za mu shigar masa gida ba, har da zagi, wai shegu masu kama da fara. Haƙura muka yi muka tafi gidan Gwaggo Asma'u. Jan magana don mun san koro mu za ta yi, amma sai muka yi sa'a ba ta nan, ta shiga unguwa tsurku, shi yasa muka yi zaman mu da ya Fatsima har dan malele ta mana. Mun gama muna wanke wanke hannu ta shigo, kwatsam sai ido na cikin nata. Lalalala, a gidan wa kuka yi wannan abincin har kuke tanɗa baki kamar ba ku taɓa cin abinci ba? Ɗagowa na kalle ta, a gidan Gwaggo wadda har lahira uwar mu ce muka ci. In wata zuciyar ta isa ta kore mu, ta ce mu jininta, mu ba jininta ba ne. Sakare Gwaggo Maƙutai tana duba na, ta ma kasa magana. Baba da ke a bayan ta yi dariya, to sannan ku yaran gwaggon su. Juyawa ta yi ta harare shi, sannan ta wuce cikin fakan fakan. Cikin raɗa ce, ku ɗauko hijaban ku mu gudu kan ta fito, kun san ta sarauniyar masga ce. Siya Fatsima ma masgar su take, bare mu yan tsaki. Aiku da sanda muka janyo hijaban mu duk manja, muka silale muka gudu. Ya Fatsima sai dariya take. Muna fitowa sai ga ya Hadiza, wani ya aje ta a mota. Hararata ta na kuwa cije baki. Ai da ce zaki gane baki da wayo. Sai na yi sauri na karasa ina ya fito sa Hamida da hannu. Ina zuwa sai na duka har ƙasa, su ma suka yarda su ma suka yarda nai. Ina wuni yayanmu? Ya shi baki yayi, lafiya kannena, ya kuke? Lafiya lau ya Hadiza, ina wuni? Wata harara ta zuba mu a fakaice, amma sai ta washe baki. Lafiya lau na Hamida, kun zo lafiya? A ki ne. Da sauri na riga ta magana, ni kanwar ta ce, su kuma waɗannan 'ya'yanta ne. Kina nufin yaran yayarta? Yawa ka gane ashe. Tare muka dariya. Hannu yasa a jihu ya fiddo kuɗi yan ɗari ɗari ya ba mu, kowa biyar, kowa biyar biyar. Ga mu da yawa, mu 11 ne, dan har ta goyi muka ɗauko. Godiya muka yi muka ƙara gaba, muna karya kwana muka fara dariya dan muna kallon ta kamar ta warce kuɗin. Muna shiga gida aka fara lafiyan ku ya Fati, muka bawa labarin kuɗin, muna bata labari. Ai kuwa ku shirya cin uban ku, dan sai ta ɗauki kuɗin saurayinta da kuka karɓo. Karkace kugu ne, wallahi bata isa ba, tunda ba danne shi muka yi muka kwata ba, kuma ba roƙarsa muka yi ba. Ko ya kika ce Hamida? Haka ne ƙawata uwata. Ta ban hannu muka tafa muna shigewa ɗaki. Ana wata dawarar kai kawai mama ta girgiza tana kallon anti Mama. Wallahi uwar na da rayuwar yarki na faɗar min da gaba, ta iya kisa ta fitar hankali, ga wayan masifa, anya ko za a wanye lafiya in ta girma? Kina mata addu'a da kamar yadda nake mata. Ni kaina na tsoro take bani, kin ganta fa, amma in ta kisa abu ni kaina tunanin ta yaya nake hakan take, ta yaya ta hakan nake. Addu'a kam za mu ƙara dagewa, amma akwai babbar matsala a gaba dan ina hangowa kuma ko da uban wa muke yawo, kin san alƙawarin Iyo.
Baya tashi. Haka ne kam, to Allah ya fishe mu alkhairi a kansu baki ɗaya, amin. Halima, mijinki yau ban ji ya kira waya ba. Eh, kin san abi sai a hankali, kila ya kira zuwa anjima. To Allah ya sa lafiya. Suna aikin su suna hirar su, ya Husaina na ta musu bidiyo da wayar tana dariya, wai wallahi sai ta nuna wa makwabtanta ga iyayenta sun zauna kishi kullum gidajensu kamar filin yaƙi, duk akan namiji wanda yake fita ba tare da sun san ina za shi ba. Kai, mata sun haɗu da wahala. Ki gama haukarki ya auro miki yarinyar da kika fi yadda da ita a layin kuwa da take shigowa gidanki ta yanda ta ga dama. Kai, wallahi Allah ya sauwaƙa wa maza. Wayar anti mama ke kara, ta ɗauka ta duba, babban yaya ne. Ɗagawa tai tana amsa sallamar da yake mata. Sai yaushe kuma Habibu? Ban sani ba dai anti, ban sani ba dai anti mama, da wuya mu shige gobe. To da wuya mu shigo gobe. To Allah ya ba da sa'a, na san dai mutuniyar kake nema ko? Kamar tana ganin sa ya shafa kansa yana murmushi. Kira kira na ji anti mama na feso min da gudu, saura kaɗan na ta kan ƙyauren ya Husaina ta janye kafarta. Wayar ta miƙo min tana faɗin, yayan ku ke magana. Karɓa ne na ja gefe na durƙusa. Hello darling yaya. Ta can lumshe ido yana cizon lips ɗinsa. Hello darling, darling Nana, ni babban yaya, fushi nake da kai. Akan mi? Ya faɗa muryarsa can ƙasa. Sai fa yanzu ka neme ni, tun jiya da ka tafi. I'm sorry darling sis, jiyan ban samu kaina da wuri ba, sanda na natsu kuma dare ne yayi, ba zan iya kira ba. Bayan da ƙyar na yi bacci, na faɗa ina kwaɓa fuska. Numfashi ya furzar. Sorry fa, nace. Tam darling yaya, amma ka dawo yau. An gama tawan, me zaki tanadar min? Zan ma wainar fulawa mai kwai da yawa a ciki. Okay, ni kuma zan yi miki tsaraba wadda za ta dace da wannan kyakkyawar surar taki. Kyalkyalewa ne da dariya. Sweet bro, dama ina da kyau haka? Kai, karki kuma wannan tambayar. A fuskokin mata kaf waɗanda ke girmawa a idona ko farcenki ba su kama ba. Allah sweet bro, ka fi ni kyau. Ai marin bakinki, mari bakinki maza kan na zo kin yi sabo. Dariya ne. Ai dama ba za ka yadda ba, amma wata ran za a baje wannan musun. Ina fatan Allah ya nuna min wannan ranar da na fi kowa farin ciki. Knocking ƙofar akai. Na kashe, zan kira ki anjima, an zo wajena. Okay darling yaya, kar ka kula mata fa. An gaba sweeties. Cire wayar nai na kashe, na miƙe arba nai da su ya Fatu sun min duru duru. Zo nan dan ubanki, abin naki har ya kai haka? Ina kika koyi wannan lankwasa muryar da waɗannan sunayen? Kai yaya Fatu, har kin tsorata ni, na zata baki a duniyar. Ai na ga kin yi fasta. Ni mai nai wai? Zo nan Usaina, kin ga makirar yarinyar tun tana yar karama. Bari maman Hamida, wallahi bari maman Hamida, wallahi na kasa magana ma. Zuru na musu dan ni ban ga me na yi ba. Suke wannan abin, je kina nanata, anti mama ta faɗa. Wayar ta mika mata, na shige ɗaki, rai na fes, amma da duk cinkus nake ji na. Anti mama ce ta kalle su. Ya Fatu, ku ba sai ku zauna ba? Karamar yarinya ta sace zuciyar katon saurayi irin Habib. Bari na faɗa muku, Habib ya gama mutuwa kan Nana. Ko wannan zancen auren da ake kamar dole ya zame masa, dan baya ta kowace sai Nana. Kun ganta dai, in Nana na kusa da Habib wallahi baya gane mutane sosai sai ita. Mu kanmu abin mamaki yake ba mu yadda yarinyar ta iya sarrafa murya haka, ta iya salo daban-daban a gaban Habib, shi kuma duk sai ya rikice. Wancan godiyar Ruma Hashim take so, shi kuma haka, amma kowa ya kasa faɗa. Sai dai ku duba yanzu haka kaf unguwar nan, in dai kana da hankali ka san me yake tsakanin Nana da Habib. A jiyar zuciya suka yi suna jinjina kai. Wallahi ni ma dai zan sauya cap. Kalli yadda jaririyar yarinya ta mallake namiji kamar wata uwar mata. JS2 take, duk da haka ma a karatun don tana da kwanya ne ta yi nasarar yin gaba haka. Haka ne kam Usaina, lallai akwai kallo a gidan babban yaya Nana da kishiya. Ni ai maman Hamida har matar ta fara bani tausayi. Mama da ke gefe kawai ta kada kai ta ce musu, ai ni akan Nana tuni nake tausaya wa duk wanda za ta rabi Habib, tana kusa kuma wai a haka Alhaji Baffa ke cewa Iyoma haka take, sai dai tana da kawaici da shanya al'amari, kuma Nana ma haka take. Ai mama ba tambaya ba ki ga mugun son da take mata ba ido, ba ki ga mugun son da take mata ba ido rufe kamar wasan drama. Ai sai ku taya ta da addu'a Allah ya sassauta lamarin, dan na sha'aninta za a sha famar gaske, ba wai na rigima ba za ta sa shi kin aikata daidaito cikin gidansa muddin tana da rabon shiga. A lallai kan mama, to Allah ya shirya. Wannan kisa tana nan umma, wannan ta kisa tana nan. Umma ta shigo nan labari ya dora har ita akan Nanar dai. Wayyo ni jama'a.
Tashi yayi ya buɗe ƙofar, ya ga Abdullah da Ishaq ne. Matsawa ya suka shigo, yana musu sannu da zuwa. Dawowa yayi suka gaisa. Ba dai shirin tafiya akai ba. Kansa ya shafa yana murmushi, na dai shirya ne, amma sai an jima za mu tafi. Gaskiya aboki ka haɗu sosai, dama akwai mutane masu kishin yan uwansu a ƙasar Hausa har yanzu. Ka san an wa Bahaushe shaida kan bai son ci gaban dan uwansa. Gyara zaman sa yana murmushi, wannan ra'ayin wasu ne da kuma canfawa da aka yi, amma me idan wani ya samu ci gaba ta hanyar ka? Kai ai abin alfarin ciki ne, kuma kowa zai iya taimakon kowa da izinin Allah in mutum ya ƙudurta haka ne, cewar Abdullah. Amma a wannan zamanin masu zuciyar hakan kaɗan ne, sai dai fatan dacewa a wannan rayuwar don a samu tsirar ranar gobe. Tabbas, to Allah ya samu dace, babban yaya ya faɗa. Hira suka kamar sun jima da sanin juna har sai da Alhaji ya shigo sannan suka kuma fita tare. Mutane daban-daban yayi ta haɗuwa da su don Alhaji gaske ya mai da shi ɗa na halal. Ba su samu hutu ba sai bayan la'asar sannan suka wuce iyafar gidan Gwaggo Asma'u. Ke Fatsima, uban wa zai miki wannan wanke-wanken? Kin tara yara kun bata min gida dan sakarci har kina dafa musu abinci tunda ke kika ajiye mini. Da sauri ta fito ta ɗauki omo kan window ta nufi bakin rijiya, amma kala bata ce ba. Au ina miki magana kin mai da ni banza. Ki yi haƙuri Umma, ba zan kuma ba. Kai ki ma kuma mana, ai sai kin je gidajen su kin amso min abuna. Juyawa ta kawai ta fara wanke-wanken tana sauri gudun wata fitinar. Baba ne ya shigo yana dariya ya kalli Fatsima. ‘Yata Fatsima, albishirinki. Tana dariya ta juyo ta ce, goro babana, gobe zaki makarantar da zaki zana jarabawa, a miki tambayoyi kawai sai ki koma can ki karasa. Wani miƙewa ne ta tana tsalle, yo baba, amma na ji daɗi sosai, Allah kai mu gobe. Amin, gama aikin ki zo ki ji. To baba, gani nan. Da sauri ta yi saurin dukawa tana karasawa, zuciyarta kamar ta fashe don murna. Ko a ina baba ya samu kuɗin canza mata makaranta? Tsaki ummansa ta yi, aikin banza kawai, kalli yadda kuke wani abu kamar ƙananan yara. Ko kula ta ba wanda ya da baban da baba da ciki zai shiga amma ya fitarsa yana kallon Hadiza, amma ko kallo ba su ishe shi ba. Ya kuma wuce su. Ita kuwa banzar ko ta ce saurayin ga babana sai ma ta ɗauke kai. Fatsima na gamawa ta kwashe kayan da ta wanke wajen ta zari hijabinta. Umma, na tafi na samu baba a waje. Bata jira me za ta ce ba ta fito, ta san tsaf za ta hana ta. Ita kuwa umman na niyyar dakatar da ita take, amma kafin ta magana har ta kai soro. Tsaki ta ku ta ke da ku ta yi ke da shi, amma a gidan nan sai an min aikin komai sannan za a wata makaranta. Ta kakale ta miƙe tana buga cinya. Hadiza ce ta shigo da kaya niki-niki. Da sauri Umma ta tare ta. Yar albarka, har kin dawo, lale marhaban yata. Ku ji sai ka ce wata wadda ta zo daga wata uwa duniya kuma wai tana tabbatar har kin dawo, tana tambayar ta har kin dawo. Tsaki ta mata. Umma, wannan yarinyar mai zubin aljanu sai na ci ubanta wallahi. Kayan ta aje ta riƙe ƙugu cikin fushi. Umma ta ce, waye ya miki wani abu? Ba dai wannan shegiyar yarinyar Fatsima ba? Ina fa Umma na mana, wai wannan yarinyar ta jawo yaran nan duka har tana wa saurayi na bayanin su waye su. Kuɗin da zai bani ya kwashe ya raba musu. La, amma wannan yarinya ko yar bukulu, yanzu haka ta miki zan kama ta, yanzu haka ta miki zan kama ta kuwa, sai na mata kashedin ko a hanya ta ganki kar ta kuma nuna ta sanki. Yawa Umma, dama kin san in ni na mata magana sai ta gama fuskanci, sai ma ta ga dama ta fuskanci me nake faɗa. Barna da ita kin ji, taho. Suka shige ƙuryar ɗaka. Assalamu alaikum baba, gani. Zo ki zauna yata. Kan bencin da yake ta zauna. Fatsima, ɗazu na yi wani bako, ni ma ban san sa ba. Ya zo min da maganar ya san ina da 'ya'ya amma sun daina makaranta. To akan maganar ya zo duk mai son karatu shi zai ɗauki nauyi. Take na gaya masa akwai ke ɗaya kina aji 5 yanzu, dan na san ko na ce da Hadiza ba za ta yi ba. Amma baba, ai da ka gwada. Ki bar shi kawai, yanzu ni fa Hadiza ko gaisuwa ba ta haɗa ta da ni, kuma ko a ina za ta ganni ba ta kula ni. Na sani baba, kana mata addu'a kawai Allah ya shirye ta. Ina mata yata, amma zan kara ki je gida ki gama aikin kafin lokacin islamiyya ko. To baba, na gode sosai. Ta tashi ta tafi, baban na abinta da kallo. Allah ya yi wa rayuwarki albarka, fatan karna mutu sai kin ga tushenki. Fatsima, ba dan yayanku ya ce kar na faɗa miki gaskiyar sanadin karatunki ba da na faɗa miki gaskiya. Allah ya miki jagora. Suna sauka a filin jirgi sun nufo motocin da za su ɗauke su. Alhaji ya kalle shi. Suna sauka a filin jirgi suka nufo motocin da za su ɗauke su Alhaji, motocin da za su ɗauke su. Alhaji ya kalle shi ya gaina ta murmushi. Dafa shi yayi, Nana Na Nana duk ka ƙagu ko ka je ka ganta. Shafa ƙeyarsa ya shiga yi yana murmushi, kana ji ko? Karɓi wancan motar kai tsaye ka wuce gida, motar taka ce, dama Abdallah da Ishaq ne suka baka tun jiya. Da sauri ya kalle shi, kar kai mamaki, ka je da abarka, ta halal ce, ikon ka ce, dama haka Allah ke lamarinsa. Ita ɗaukaka lokaci guda take zuwa muddin ka kasance mutum nagari. Ka kasa magana yana jinjina abin mota shi ɗin da gaske. Da ƙyar ya lalubo kalmar godiya yi wa Alhaji, daina gode min, ni ai babanka ne. Murmushi yayi suka zo bakin motar tare, sannan na ciki ya fito ya mika masa makulli, addu'a yayi sannan ya shiga. Ko a nan sai da ya ƙara birge Alhaji akan idon Alhaji ya fita a wurin, sannan ya shiga motocinsa suka wuce gida. Ko da suka isa matansa da yaransa sun san yana cikin farin ciki sosai. Hajiya Fulera, uwar gidansa mai yara mata uku, ita ce ta ma tambaye shi, amma ya ce mata ba komai. Irin abin da take bakin ciki kenan da yake mata, baya taɓa faɗa mata sirrinsa, kamar ya san cewa ba zuciya ɗaya take zaune da shi ba. Tunda ya shigo layin da motar ake bin sa da kallo. A ƙofar gidan Iyo ya gyara fakin, ya jima a ciki sannan ya fito. Baki yan sa ido suka shiga hangamewa, ciki har da Sadis da Kamis ƙannensa. Kai Kamis, wancan ba babban yaya ba ne? Kalli fa kayan jikinsa har da mota. Kallon shi Kamis ya, ka sani ko aro waye tunda yana neman auren yar masu kuɗi. Haba yau sai dai hakan, amma fa komai ya shiga da shi. Ina ma na sani wayo, ai wallahi sai na ari motar na je na yi burga sosai a gari. Wallahi ban san me yake damun ka ba Kamis. Yanzu ina zai samo wannan motar? Sai ka ce dan mafiya. Kai dai a bari aro tanyai. Mukullin ya danna ta kulle sannan ya shiga tsoron gidan. Muna cikin alwalar sallar magariba na ji sallamar muryar babban yaya. Watsar da busar ne na yanko a guje na daka tsalle sai a jikinsa. Oyoyo darling yaya. Saurin riƙe ni yana dariya ya rungume ni. Oyoyo darling sis, amma sai kin faɗi kin ji ciwo, kin ja min masifa, kin manta bana so ko ƙurji ya fito akan wannan fatar dan karta sauya launi. A kunnensa na raɗa masa, na daina babban yaya. Dire ni yana kama hannuna muka ƙarasa ciki. Ya Fati da anti Mama da aka yi komai akan idon su kallon juna suka yi. Ya Fati ta ce, zahiri anti Mama akwai babbar drama nan gaba kaɗan, dan bana tunanin Nana babban yaya zai bari ta girma ba a hannunsa ba. Kalli yadda kaf idanunsa suka ruɗe, yar yarinya karama ta taɓa shi, ina kuma ga ta cika ta yi fam, dama ga ta ɗibar diyar fulbe gaba da baya gaba da baya, ga tashewa Arab. Tabbas a kula da jikin Nana, wannan kashin ya kama gabansa. Kin fahimta kenan Fatu? Ni ma na fara wannan shirin da ta shiga aji uku a makaranta. Kin kyauta saurani. Yaran ne suka taho duk suka yanyame shi suna hayewa jikinsa, amma yana riƙe tam da hannuna ya ƙi saki, sai amsa gaisuwarsu yake. Sun kuyowa ya daidai kunne na ya raɗa mini, na yi mota tana waje. Ƙwallo ido ne na wani fasa ihu sai da suka baje yaran na yi waje da gudu. Dariya ya juya yana gaisar da su mama. Ya Usaina da ke riƙe da haɓa don mamaki ta ce, babban yaya, me ka faɗa wa jaririyar taka ta baza yara haka? Murmushi ya yar sa ido, kina nan da halinki ashe? To ba za ki ji ba, ki bi ta ki ga me ta je yi wajen. Ba musu kuwa suka biyo bayana. Ina fita ne arba da mota mai shegen kyau a ƙofar gida. Ihu na fasa, motar babban yaya cak. Masu wucewa masallaci suka tsaya suna juyawa, haka ma 'yan gidanmu masu biyo ni. Su Sadis da maganar ta sauka a kunnen su ai kamar sa kiba suka karaso. Kenan na wannan motar katuwa mai tsada ita ce ta babban yaya? Ta babban yayan a ina ya samo ta? Juyowa ne cike da masifa, kai ya Sadis, ka daina gulma, amma mu je na raka ka ka tambayo shi a ina ya samo ta. Waigawa bayansa yayi, ke yarinyar nan munafuka ce wallahi, daga tambaya munafukai dai da ni da mai dattin hula. Ya daga hannu kenan zai kai min duka, ya tsinci waɗannan fusatattun idanun nasa, idanun na babban yaya yana kallonsa. Da sauri ya sauke hannunsa ya matsa a wurin gudun kar shi ya sha marin da ya niyyar yi mini. Wurin ya ƙaraso yana faɗa musu, tashi tashi ce dan mu a danginmu ba mai tsoron maganar wani, banda haka kai da babban yaya zai yi shakkar cewa wannan motar sa ce kai tsaye. A magarubar nan ba wanda bai fito ganin mota ba. Iyo rawa ta shiga yi, wai jininta akwai albarka, ga farin jini ga kwarjini. Aiki ɗaya na magana ya kawo sauyi a rayuwar jikanta. Farin aiki ɗaya ya kawo sauyi a rayuwar jikanta. Farin ciki ya cika zuciyar wasu, yayin da bakin ciki da hasada suka turnake wasu. Dan wani da yanda zai yi da wanda zai yi da yadda zai yi ya batar da motar a daina kallonta ma da yayi, sai dai kash, lamarin Allah ba mai ja da shi. A ranar ya haɗa Alhaji Babba.
Iyo, Umma, Mama da Anti Mama ya musu bayanin komai tun daga farko har ƙarshe. Sun sha mamaki gaskiya, sannan suka yi masa addu'ar fatan nasara a lamarin, sannan Allah ya kai mu gobe. Suna jiran zuwansa. Bai nemi Hajara ba sai washe gari ya je, amma bai faɗa mata komai ba, dan ba yanzu ya kamata ta san bai kamata ba yanzu ya kamata ta san irin wannan ba. Sannan ya faɗa mata kakansa na nan zuwa a satin a yi maganar auren su. Ba kunya ta shiga murna a gabansa, wai ta matsu ma ta gama karatunta a yi auren su su sha soyayya. Shi dai da ido ya shiga binta yana mamakin ta. Yar kunyar nan ma ta 'yan mata ba ta da ita ko kaɗan, suna gidan masu kuɗi, ba ta da ita ko kaɗan, sunan dai suna gidan masu kuɗi.